Ado, gaba dai ɗan Ado.
Shi yana nan daram a APC, zai ci gaba da wa APC aiki har iyakacin ƙarfinsa.
Gwanki mai ban tsoro.
In Allah ya da mai zuwa gaban gwamna yana kuka, to kuka ya ƙare a kansa. Ka je kana kuka ka saba rantsuwa, ka je kana kuka ka canza hukuncin gwamna. Mai girma gwamna, Doguwa Local Government ta karɓi hukuncin da kai wa Salisu Ibrahim ƙarƙashin jagorancin mai girma shugaban jam'iyya Umar Haruna Doguwa, shi ma da shi aka yi. Mun amince, Allah ya sa wannan canjin ya zama musu alheri duka su biyu.
Ina gwanin wani.
Mai hidima ɗan Ado.
Jama'a masu sauraro, Assalamu alaikum, barkamu da wannan lokaci, barkamu da saduwa da ku a cikin wannan shiri na Ina Gwanin Wani, shirin da yake kawo muku muhimman ayyukan raya ƙasa da shugaban kwamitin man fetur na majalisar wakilai na tarayyar ƙasa, wato Right Honorable Alhassan Ado Doguwa, yake gudanarwa, musamman ma a yankunan ƙananan hukumomin Doguwa da Tudun Wada. Kafin mu nisa, muna yin salati ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa salliman tasliman kasira.
Dan Ado ku ji sai ya koma. Dan Ado ku ji sai ya koma.
Allah baya sabon aiki.
Allah baya sabon aiki.
Gwazal ma ba sauran taki.
Dan Ado ku ji sai ya koma.
Daji sarki shine zaki.
Allah baya sabon aiki.
Dan Ado sa ƙarfi zaki.
Dan Ado ku ji sai ya koma.
Mayu yanzu tsiya ta ƙare.
Allah baya sabon aiki.
Ɗakin jimami kun tare.
Dan Ado ku ji sai ya koma.
Mun riƙe
Cikin wannan shirin idan Allah ya so ya yarda, kamar dai yadda kuka sani cewar jihar Kano ta yi baki kala-kala. Right Honorable Alhassan Ado Doguwan yana daga cikin mutanen da suka tarbi baki, musamman ma uwar gidan shugaban ƙasa, wato Sanata Remi Bola Ahmed Tinubu. Right Honorable Alhassan Ado Doguwan ya karɓi lambar yabo daga uwar gidan shugaban ƙasa, wato Sanata Oluremi Tinubu, dangane da muhimman ayyukan da yake gudanarwa a majalisar tarayya. Har ma muka jiyo ita Sanata Oluremi Tinubu tana bayyana Right Honorable ɗin a matsayin jajirtacce kuma jakada na gari, musamman ma a daidai lokacin da ya riƙe kwamitin MDGs, wato Millennium Development Goals, wanda a baya kwamiti ne da ya gudanar da ayyuka bila adadin a ƙasanmu Najeriya da kuma yankin Afirka har ma da duniya baki ɗaya. Yanzu kuma za mu je ga sabbin al'amura da aka gudanar a dai makonnin da suka gabata. An yi rantsuwar sabon mataimakin gwamnan jihar Kano da shi, wato Honorable Murtala Sule Garo, wanda yanzu yake da lakabin Excellency. Haka zalika kuma Right Honorable Alhassan Ado Doguwan ya raka mataimakin gwamnan har zuwa ofishinsa da ke cikin fadar gwamnatin jihar Kano. Yanzu kuma za mu je ga taron da aka gudanar na dattawa da masu ruwa da tsaki na jam'iyyar APC na al'ummar yankin ƙaramar hukumar Doguwa da kuma dattawan yankin ƙaramar hukumar Doguwa, wanda aka yi da na ƙirji ga ɗan majalisar dokokin jihar Kano, Honorable Salisu Ibrahim Jikan Liman, wanda Allah maɗaukakin sarki ya sa bai koma kan kujerarsa ba a daidai lokacin da ake fafutukar sake neman komawa kan kujerun iko na majalisar dokokin jihar Kano, inda aka maye gurbinsa da takwara Alhassan Oko. Haka kuma dattawan sun jajanta sun kuma taya murna ga Right Honorable Alhassan Ado Doguwan, wanda ya samu nasarar sake komawa a matsayin ɗan takara da ke neman kujerar ƙananan hukumomin Tudun Wada da Doguwa a majalisar wakilai na tarayyar ƙasar nan. Dattijan ƙasa Right Honorable Alhassan Ado Doguwan shi kaɗai ne ƙwallin ƙwal a cikin jam'iyyar ta APC. Wannan ta sa an jinjina al'ummar yankin ƙananan hukumomin Doguwa da Tudun Wadan. Amma kafin mu je ga wannan, za mu je ga shugaban jam'iyyar APC, Honorable Sula Abdu Mai Man Fetur, wanda ya bayyana cewar babu shakka Jikan Liman ya nuna jarumta da dauriya da kuma haƙuri dangane da lamarin da aka tsinci kai. Wannan ƙaddara ce da Ubangiji Maɗaukakin Sarki ya rubuto. Kana kuma Jikan Liman ɗin mutum ne da za a iya yaba masa saboda jajircewa da ya yi wajen ganin yankin ya samu tagomashin dimokuraɗiyya.
APC Nigeria, Kano, Kano, wani abban Kano ta Kudu, Kano ta Kudu.
Doguwa da Tudun Wada. A daidai wannan lokaci sai dai mu ƙara godiya da su jagorori da suke tiritiri da jam'iyya da al'umma a wannan yanki namu. Mu daɗa addu'a, Ubangiji Allah ya daɗa kama muku, Allah Ubangiji ya haɗa kawunanmu. Wannan kuma zaɓuka da aka yi mai albarka na fidda gwani, muna ma kowa da kowa fatan alheri, musamman shi mai girma Alasan Ado, dan majalisa mai wakiltar karamar hukumar Doguwa Tudun Wada, da Allah ya ƙara tabbatar da nasara a wannan zaɓe na fidda gwani da Allah ya tabbatar mana ya zama shine ɗan takara na ɗan majalisar tarayya Doguwa da Tudun Wada. Ɗaya daga ciki ɗan uwanmu, abokinmu da muke tare da shi, Alhaji Salisu Ibrahim, ɗan liman jikan liman, da Allah ya kaddara ya zo zango na tsayawa, ba mu san abin da Allah ya rubuta a gobe ba. Mai girma jikan liman, muna maka addu'a a madadin dukkan mutane da muka haɗu a nan daga ƙaramar kuma Doguwa. Muna maka fatan alkhairi. Yadda Allah ya kawo wannan zango, muna addu'a a gobe Allah ya kawo maka wani babban rabo wanda ba mu tsammata ba. Sauran dukkan al'umma da suka yi takara a wannan karamar hukumar Doguwa, cikin yardan Allah, Allah ya ba Alhassan Koko, wanda ya sama shine dan takara a yau, shi ma muna taya farin ciki. Kamar yadda manya suka faɗa, a zo a haɗu a ciyar da wannan karamar hukumar tamu gaba, ya zama shi da Al'asan da Al'asan. Kaji wani hikima na Allah kuma, sai Allah ya haɗa Al'asan a sama da Al'asan a ƙasa. To muna addu'a Allah ya riƙe riko da hannunku, Allah ya kama muku, Ubangiji Allah ya sa zaɓin ya zama na Allah ne. In Allah ya tabbatar da ku a matsayin 'yan majalisa guda biyu a wannan ƙaramar hukuma ta mu ta Doguwa, Allah ya ba ku iko kuma al'umman Doguwa adalci. Mu kuma dama biyayya muna nan, muna muku biyayya gwargwadon iko. Cikin yardan Allah ba za mu gaza ba, za mu ci gaba da biyayya insha Allah. Al'umman ƙaramar hukumar Doguwa suna taya farin ciki ƙwarai da gaske, kuma kai mai jikan liman suna taya ka jaje sosai da sosai. Muna addu'a yadda muka taho lafiya a wannan yanki namu, aka ɗibo mutane masu daraja irin wannan, aka ba mu sakunkuna, duk da dai saƙon bai gama dira ba tukuna, tunda ana cikin taro mai gayya mai aiki ya shigo. Ni na tabbatar zancen zai dawo baya domin mai gayya mai aiki ya shigo. To za mu saurara, za mu yi na fada, za mu yi kurum mu ji sako daga liman, babban limami, babban abin da ake cewa darakta, kuma soja, sojan ba na kwali ba, soja da gaske, full marshal amma na siyasa. Ni na tabbatar ya miƙe kowa sai ya dara, domin zai faɗa abin da ya kamata ya faɗa wanda zai sosa zuciyar jama'a, wadda watakila a baya ba mu san da haka ba.
Shugaban jam'iyyar APC kenan na yankin ƙaramar hukumar Doguwa, Alhaji Sule Abdu Mai Man Fetur. Shi kuwa jikan liman, ɗan majalisa mai wakiltar yankin ƙaramar hukumar Doguwa a majalisar dokokin jihar Kano, Honorable Salisu Ibrahim Muhammad, ya bayyana cewar Allah maɗaukakin sarki shine mai kowa mai komai, kuma shi ya rubuta zai yi majalisa har zango 5. Baya ga haka kuma Allah maɗaukakin sarki ya rubuta cewar wannan ne wa'adin a daidai wannan lokacin. Duk da kasancewar har yanzu shine mai ci har zuwa shekara mai zuwa, daidai lokacin da za a gudanar da zaɓe da kuma lokacin da za a miƙa ragamar mulki ga shugabannin da aka zaɓa sabbi. Amma dai Salisu Ibrahim Jikan Liman ya bayyana cewar ba zai yi ƙasa a gwiwa ba, zai ci gaba da ba da gudunmawa da agaji ga jam'iyyar ta APC, musamman ma ganin cewar gwamnan jihar Kano Alhaji Abba Kabir Yusuf ya kai ga gacin da ake da buƙata. Jikan Liman.
Abin da zan ce muku shine Allah shine mai bayarwa, shine kuma mai karɓa. Kafin ni ɗanku ne, kun san ni kafin na shigo harkar siyasa, daga wani gurin na zo na yi, kuma ina roƙon addu'a a gare ku, Allah ya haɗa kanmu, ya kawo mana ci gaba ƙaramar hukumar Doguwa. Inda muka yi daidai a wannan mulki da Allah ya ara mana, kuka ara mana, inda muka yi daidai Allah ya ba mu ladan abu, inda muka yi kuskure Allah ya yafe mu. Kuma ku kwantar da hankalinku, ku tsaya ku yi wa wannan jam'iyya ta APC aiki. Kar ku ɗauki wata shawara cikin ɓacin rai ko wani abu. Da Allah da Annabi ku haɗa kai a yi wa jam'iyyar APC aiki. Kuma ku sani a zuciya ko ina nake, ku sani a zuciyarku ina kuna da ɗa a ko ina, ni kuma ina da iyaye ko ina na samu kaina. Ina da iyaye a Doguwa Local Government, ina da iyaye a Kano. Ba ni da wata jiha, ba ni da wata jiha da zan kira tawa sai Kano. Ko a floor na House wata maganan na tashi ina faɗa, ba ni da wata jiha da nake da ita da na kira ta sai Kano. Kuma duk abin da za mu Mu kawo Kano ci gaba. Ko lokacin muna jam'iyyar APC, gwamna yana jam'iyyar NNPP, duk wani gudunmawa da za mu magana a madadin Kano, 'yan ƙasa Najeriya su ji, muna fitowa mu faɗa ba tare da bambancin siyasa ba. Saboda haka ku same ni a ɗanku wanda kuka aika bai ci amana ba, ku same ni a ɗanku wanda ba ku ji kunyar abin da na yi muku ba na shekarun nan da na zauna. Kuma ina ba ku assurance cewar insha Allah ba zan ba ku kunya ba. Duk inda na samu kaina, yadda na taso ɗin nan, in Allah da har ƙarshen rayuwarmu haka za a yi. Kuma da wanda za mu gaya wa da iyayenmu da 'ya'yanmu da sauransu, duk za mu gaya musu, kada ka karɓi amana kai fuska biyu a rayuwa. Duk abin da za ka iya yi ka faɗa za ka iya yi, in ba za ka iya ba kar ka yi. Babu babban abin kunya shine a ce yau ƙaryarka ta ƙare, ko kuma mun yi magana da kai mun rufe, amma wani abu daban ya zo ya fa wannan. Allah kar ka samu a cikin wannan hali. Allah ka zauna da ƙasar mu lafiya. Allah ka ɗaukaka jam'iyyar mu ta APC. Inda muka yi kurakurai, Allah ka yafe mana. Inda muka yi kurakurai, Allah ka yafe mana. Ku yi haƙuri, ku yafe mu. Inda muka yi daidai, Allah ya ba mu sa'a. Za mu ci gaba da struggle, muna nan Allah ya yarda. Allah ya ba mu sa'a, a haɗa kai a ɗaukaka jam'iyyar APC.
Honorable Salisu Ibrahim Jikan Liman kenan, zababben ɗan majalisar dokokin jihar Kano, wanda ana iya bayyana cewar mai haƙuri yakan dafa dutse har ma ya sha romansa. Yanzu kuma za mu je ga dattijo kafi kukan aski, Sanata Masa'udu El Jibrin Doguwa, wanda kowa dai ya riga ya san cewar Sanata Masa'udu El Jibrin Doguwa tsohon sanata ne a yankin Kano ta Kudu, wanda ya riƙi jam'iyyar nan ta kayan gwari a matsayin shugaba, kuma yana ɗaya daga cikin dattawa a yanzu haka a cikin jam'iyyar APC. Sanata Mas'ud El Jibrin Doguwa ya bayyana cewar duma dai me za a je a dawo, lokaci ne ya yi da za a yaba mai girma gwamna Alhaji Abba Kabir Yusuf bisa yadda ya bar Right Honorable Alhassan Ado Doguwa a matsayinsa na ɗan majalisar tarayyar Najeriya, ko kuma ɗan majalisar Afirka, ko kuma a ce ɗan majalisar duniya, da Allah Maɗaukakin sarki ya sanya ya sake koma a kan kujerarsa, kuma shine ɗaya ƙwaya ɗaya tal ƙwallon ƙwal daga yankunan ƙananan hukumomin Tudun Wada da Doguwa. Kasancewarsa jarumi a haziki a majalisar wakilan, domin kuwa shi ne mutumin da yakan tashi ya yi jawabi ya bayani wanda Najeriya kan yi tsit tana sauraron abin da yake faɗa, domin kuwa sau ɗaya yakan yi tari a majalisa, ma'ana dai ya furta kalma, in ya furta kuma duk duniya ta ɗauka. Kasancewarsa hakan ya kasance tsarin da ake tafiya na siyasar wannan zamani, mutum ne da a iya cewar laya ta yi kyan rufi a wannan al'amari. Ga dai Sanata Mas'ud El Jibrin Dogon da ƙarin bayani da godiya ga mai girma gwamna dangane da wannan tagomashin demokuraɗiyya da yawa al'ummar yankin.
Godiya tamu shine da ya sahale wa ɗanmu Honorable Alhassan Ado ya zama shine ɗan takara na majalisar tarayya Doguwa da Tudun Wada ɗaya tilo. Domin mai girma gwamna bai bari kowanne irin ɗan takara ya sai a fom ɗin takara a ƙaramar hukumar Tudun Wada da Doguwa na majalisar tarayya ba. Wannan dalilin yasa aka kira ku domin a faɗa muku wannan abin ta gomashin da mai girma gwamna ya yi mana, ya kamata mu miƙa godiya ta musamman a gare shi. Kuma na biyu shine mu daɗa bashi tabbaci cewar 'ya'yan jam'iyyar APC a ƙaramar hukumar Doguwa, dattawanta da iyayenta da ma waɗanda ba sa cikin jam'iyyar nan, sun yadda za su yi wa mai girma gwamna aiki ba don komai ba sai don saboda martaba mu da i ta ɓangarori guda biyu. Kada a manta cewar ɗanmu Umar Haruna Doguwa shine shugaban jam'iyyar APC a jihar Kano. Saboda haka wannan kadai da wannan abin da iwa a Sardaunan ƙasar Hausa Alhassan Ado, ya kamata mu fito mu gaya masa cewar Doguwa tana bayansa, tana bayan jam'iyyar APC, kuma muna tabbatar masa da cewa za a yi aiki tare domin a yi nasara a wannan zaɓen na 2027. Kuma muna so mu daɗa gaya masa cewar waɗanda suka shigo cikin jam'iyyar APC suka same mu, to muna so mu tabbatar masa cewa za a ci gaba da taro kala-kala yadda za a ɗauki kowa da waɗanda ake ganin da cewar akwai wani kurji a cikin zukatansu, za a dinga zama domin a fahimtar da mutane, domin a saita kowa cewar yin aiki tare, zama tare da tabbatar da amana a tsakankanin juna shine zai kawo nasara. Saboda haka Mu a matsayinmu na iyaye a wannan karamar hukumar, muna so mu tabbatar mai girma gwamna zai same mu cikakkun masu biyayya domin jam'iyyar APC ta yi nasara. Zai same mu cikakkun masu biyayya da zama da juna da waɗanda suka zo suka sami 'ya'yan jam'iyyar APC, hatta ma waɗanda ba sa cikin jam'iyya daga ƙaramar hukumar nan tamu ta Doguwa, zai zo i same mu a haɗe 100% domin jam'iyyar APC ta yi nasara, shi kuma i nasara i sake koma a matsayinsu na gwamna 2027. Sannan sanatan mu ci gaba da zama sanata a wannan, sannan kuma ɗan majalisar mu na tarayya Sardaunan ƙasar Hausa Alhassan Ado shi ma i ci gaba da zama ɗan majalisa insha Allah. Waɗannan su ne matakan da muka ɗauka, kuma waɗannan jagorori da aka kira su daga mazaɓu guda 10, wannan shine saƙon da aka kira ku domin a gaya muku, kuma shine saƙon da muke so ku tafi ƙasa ku ci gaba da tarurruka domin a sanar da mutane, ba don komai ba sai don saboda kowa zuciyarsa ya kwanta. Kuma wancan hukunci da aka yanke mana aka ɗauka na cewar an canza ɗan takararmu na majalisar jiha, to jama'ar ƙaramar hukumar Doguwa sun karɓa, kuma wadda aka ba su sun karɓa, za su yi masa aiki domin ya ci gaba da ya yi nasara. Mun gode ƙwarai da gaske.
Dattijo kafi kukan aski kenan, Sanata Mas'ud El Jibrin Doguwa. Ta yaro kyau take bata karko, domin kuwa al'ummar yankin ƙananan hukumomin Tudun Wada da Doguwan gaba ɗaya dattawansu suke sawa a gaba, waɗanda kuma su suke faɗa musu suke ji. A saboda haka ne ma suka dunkule suka zama tsintsiya maɗauri guda, suke share dukkanin wani al'amari da ya zo musu ba daidai ba. Wannan ta sa a dattawan na yankin ƙaramar hukumar ta Doguwa akwai Honorable Malam Musa Salihu Riruwai, wanda tsohon kwamishina ne tun lokacin da ake cewa Bature zaki. A duk da hakan, al'ummar yankin suna ci gaba da amfana da ilimin da yake da shi na siyasa da kuma na zamantakewar rayuwa. Saboda haka ne shi ma Malam Musa Salihu, shugaban kwamitin dattawan yankin, yake bayyana cewar al'ummar yanki sun karɓi hukuncin da gwamnati ta yi, kuma sun karɓi ɗaya hukuncin na marawa Right Honorable Alhassan Ado Doguwa baya har ya kai ga gacin da ake da buƙata. Na fatan cewar Allah ya mai da gyaɗa zinare, haka shi ma mai girma gwamnan.
Kuma za mu ci gaba da yawa APC aiki. Fatanmu shine dukkanin 'yan takararmu daga kan shugaban ƙasa zuwa gwamna zuwa sanata zuwa majalisar tarayya da majalisar jiha, kowanne ya samu nasara a wannan karamar hukuma ta Doguwa da kuma jihar ma gabaki ɗaya. Sannan shi kuma ɗan majalisa wanda yake kan kujera yanzu, wanda Allah cikin kudurarsa ba shi ne zai tsaya mana zaɓe a zaɓe na gaba ba in an zo shekara 2027, ya tashi ya yi bayani mai susa zuciya ƙwarai da gaske. Ya nuna cewa dukkanin al'amuran nan daga Allah suke, kuma ya yi godiya ga Allah, ya yi godiya ga dukkanin sauran jama'a da irin gudunmuwa da suka bashi na gudanar da ayyukansa. Kuma ya nemi mutane su kwantar da hankalinsu, shi yana nan daram a APC, zai ci gaba da wa APC aiki har iyakacin ƙarfinsa. Kuma fatanmu shine dukkanin sauran 'yan takara ma da suka amince suka janye na hakikance akan wannan tsari suke. Wannan shine a taƙaice abubuwan da muka zanta.
Malam Musa Salihu kenan, shugaban kwamitin dattawa na yankin ƙaramar hukumar Doguwa.
Ɗan Adon ku ji sai ya koma. Ɗan Adon ku ji sai ya koma. Ɗan Adon ku ji sai ya koma.
Allah baya sabon aiki.
Allah baya sabon aiki.
Gwazal ma ba sauran taki.
Ɗan Adon ku ji sai ya koma.
Daji sarki shine zaki.
Allah baya sabon aiki.
Ɗan Ado sa ƙarfi zaki.
Ɗan Adon ku ji sai ya koma.
Mayu yanzu tsiya ta ƙare.
Allah baya sabon aiki.
Ɗakin jimami kun tare.
Ɗan Adon ku ji sai ya koma.
Mun riƙe rago kun riƙi taure.
Allah baya sabon aiki.
Mun haɗe ku ko kun kware.
Ɗan Adon ku ji sai ya koma.
Ɗan Ado wane kurwarku.
Allah baya sabon aiki.
Ai rigimar na nan a gidanku.
Ɗan Adon ku ji sai ya koma.
Ku je can 'ya'yan tsirku.
Allah baya sabon aiki.
In rigima mun bar ku ta ciku.
Ɗan Adon ku ji sai ya koma.
Yanzu gari duka an gano ku.
Allah baya sabon aiki.
Ba kwa jin tausan 'ya'yanku.
Ɗan Adon ku ji sai ya koma.
Me duka baya Haske sai sola.
Ɗan Ado, ku ji sai ya koma.
Da kuma kai tsaye za mu je ga mai gayya mai aiki, dutsen fashin ta ma'arnaya suka yi da kai, Sardaunan ƙasar Hausa mai tuta da latin kan giwa, OON dattijan ƙasa, Right Honorable Alhassan Ado Doguwa, ka ja sun ja, ka saki sun faɗi. Right Honorable Alhassan Ado Doguwan ya ɗauko wani batu da ɗan majalisar jiha da ke wakiltar ƙaramar hukumar Tudun Wada, inda yake bayyana cewar yana kira ga mai girma gwamnan jihar Kano, Injiniya Alhaji Abba Kabir Yusuf, a matsayinsa na jinin Dabo, jinin sarautar jihar Kano, kuma malamai adalai masana tarihi, inda lidan ya fashin baki tare da jan bakin ya fassara, ya bayyana cewar akwai buƙatar mai girma gwamna ya yi waiwaye da duba na tsanaki dangane da wannan al'amari na ɗan majalisar jiha da yake yankin ƙaramar hukumar Tudun Wada, wato Honorable Sule Lawan Shuwaki, musamman ma idan aka yi la'akari da mutanen da suke ta cece kuce da tsegungumi da faɗi can tashi can da ba zai kai su ba. Right Honorable ɗin ya yi kira ga gwamnan yi wa Allah da manzansa ya tabbatar cewar Honorable Sule Lawan Shuwaki shine ɗan majalisa da zai jam'iyyar APC takara a kakar zaɓen shekara ta 2027. Leader.
Amma ni a matsayina na ɗan ƙaramar hukumar Tudun Wada, mai girma gwamna, har yau muna buƙatar da ka kyautata adalcin da kai mana da farko. Mai girma gwamna, ka tabbatar da kujerar Sila Shuwaki, Sila Lawan Shuwaki, ɗan majalisa mai ci a yanzu a ƙaramar hukumar Tudun Wada, ya ci gaba da kujerarsa ta ɗan majalisar jiha, domin ba shi da laifi a wurinmu, mai ƙoƙari ne. Waɗanda kuma suke kallon Sila Lawan Shuwaki wai ana cewa ai ba damuwa, ai yaran Alasan ne, tunda an bada na Alasan ba matsala. Akwai matsala, ba yaran Alasan bane, abokan aiki na ne. Salisu ya girme ni, ya yi siyasa ba da ni ba ya ci zaɓe, ya ƙara yi ba da ni ba ya ci zaɓe. A Kwanar Dawaki kawai muka haɗu da shi, muka haɗa a mota ɗaya muka tafi, domin ɗan takarata ya kayar Lawan Birji, Allah ya ji kansa. Kaga in kace Salisu yaro na ne, ka yi bid'a. Haɗuwa muka yi, zaman kansa yake yi, mutanensa suna nan daban suke, darajarsa tana nan, gidansu babban gida a Rilo. Babu maganar wani wani ya fi wani, da ni da su albarkacin juna muke ci. Kuma duk wanda tsaya takara na State Assembly a Kano, a ƙaramar hukumar Doguwa, na same su da ɗaiɗai, na kuma same su collectively a gaban ku, na ce kowa ina roƙon alfarma ya janye wa Salisu. Ba na baki biyu, ba na ɗaukar amana biyu. Saboda haka mai girma gwamna, mun karɓi hukuncin Doguwa, Allah ya sa ya zama alkhairi. Kuma Tudun Wada muna nan akan hukuncin da kai mana na ka ba wa Sila Lawan Shuwaki a matsayin ɗan takarar ɗan majalisa. In kana magana ka ce da ni wai sabbin 'yan jam'iyyar APC wai sun shigo ne ba su da komai, mai girma gwamna, su ne ku suke da komai. Ɗan jam'iyyar APC sabo wadda suka zo da mai girma gwamna Injiniya Abba Kabir Yusuf, a tarihi ma in ka koma tarihin musulunci, su ne ake ce musu mai almuhajirun. Almuhajirun, su muhajirun ne, matafiya ne, shigowa suka yi, su ne kwatankwacin wadda suka biyo Annabi daga Maka suka zo Madina. Mu kunan mu ne Larabawan Madina, mu ne al'ansar. Mu nan mu ne Larabawan Madina, mu ne al'ansar. Kalmar al'ansar kuma shine mataimaka, masu tausayawa, masu karɓar baƙi, masu rungumar mutane. Gwamna, mun rungume ku kaco kan a jam'iyyar APC. Daga ran da muka shigo jam'iyyar APC, mai girma gwamna, wallahi ba cin fuskar ka nake ba, akwai waɗanda sun yi nisa akan neman takarar kujerar gwamnatin jihar Kano da kake kai. Amma daga ran da muka zo gaban ka, mai girma shugabanmu, jagoranmu, ya yi kira ya ce kowa ya janye, kowa ya janye a cikinmu, daga yau babu ɗan takarar gwamna sai Injiniya Abba Kabir Yusuf. Dukkaninmu muka ce samina wa ɗana. Amma yau an waye gari, ranka daɗe, a zo a ce an yi hukunci an tashe shi, babu daɗi. Maganar stake ake cewa, stake, stake, stake. Ai su tuntuni dama dan sabuwar jam'iyyar APC, mutanen NNPP waɗanda suka ga haza suka baro mutumin suka dawo nan, ai su dama da namansu a jaka suka shigo. Ku yi haƙuri, domin duk na san a cikin ku ba wanda zai wannan magana, ba kuma yi ba, ba kuma yi ba. Ni zan iya gawa mai girma gwamna, domin ya bani amanar ƙarshe shekaran jiya, ya bani amana ta ƙarshe ni da shi shekaran jiya. Dan Allah Dan Allah dan Annabi, abu biyu. Na farko ya ce da ni, dan Allah ka rage fushi, a rage fushi, kai babba ne yanzu a ƙasa, ka rage fushi dan Allah. In da daɗi ka yi haƙuri, in ba daɗi ka yi haƙuri. Kai yanzu fa yi wa an elder statesman. Wannan magana ce ma da ya gaya mun shekaran jiya. Yanzu duk inda na sa riga ko sallah zan yi ta asuba, sai na sa OON ɗin nan, ni dattijan ƙasa ne, ni ne OON. Daga nan na fara sa wannan. Ko sallah zan yi ta asuba ko ta magariba, sai na ciro shi a akwatu, ga OON ɗina, dattijan ƙasa ne ni, dattijan ƙasa. Kuma in Allah ya da na karɓi wannan umarnin na gwamna, zan yi sai sai sai. In Allah ya da zan yi sai sai sai. Umarnin da ya bani na biyu, umarnin da ya bani na biyu wannan shine ya ce, leader, na ce ranka daɗe, na baka amana kaina, dan Allah dan Annabi, inda duk ka ga na yi ba daidai ba, in dai to your conviction kaga abin ba daidai ba ne, komai dare ka kira ni a waya. In dai ina da ikon ka zo, zan yadda ka zo ka gaya min, kuma ka gaya min dan Allah. In ba ikon in ganka, zan baka dama ka gaya min a waya. Ina roƙonka dan Allah, daga yau ka zama kana cikin mashawarta na na gaskiya. To wannan waɗannan a gaya wa gwamna na karɓa. To shawara ta ta farko a gun mai girma gwamna shine maganar kujerar ɗan majalisar jiha na Tudun Wada. Mai girma gwamna, ka wuce haka, girmanka da darajarka ka wuce haka. Ibrahim Dabo bai haka ba, Sarkin Kano Maje Karofi bai haka ba, Sarkin Kano Usman bai haka ba, kakanka Galadima Yusuf bai haka ba, Sarkin Kano Abdullahi bai haka ba, Sarkin Kano Sunusi bai haka ba. Abba, kai ma ba za ka yi haka ba. Ka fi ƙarfin ka ce bu kuma ka ce me. Kar ka yadda wani ya tsorata ka. APC da ta Doguwa da Tudun Wada, wallahi billahi azimu, gwamnan Kano Abba, ina gaya maka, ka je ka sa naman ka a jaka. Daga wurin mu dai you are home and dry. Daga Doguwa dai da Tudun Wada, you are home and dry.
Leader ya ƙara da cewar a daidai lokacin da aka yi fafatawar da ta gabata a zaɓen da ya gabata, an samu matsaloli da kurakurai, har ma ta kai ta kawo lidan aka tsare shi. Amma dai duk da haka jam'iyyar APC ta samu nasara a zaɓuɓɓukan da aka gabatar. Wannan fa ba ƙaramin al'amari ba ne, dama kuma Hausa kan ce jure fari sai tofa. Leader.
We will deliver, we will deliver. Dukkanin kunan ai shaida ne, yan Doguwa Local Government ne ku. Da campaign ya ƙure, lokaci ya tsara, INEC za ta rufe campaign, saura kwana 6 a rufe campaign, saura local government 18 a Kano ba a je ba. Ga ku kuna zaune a Government House. Ni na miƙe na ce, mai girma gwamna, in akwai matsalar lokaci, na yafe zuwa campaign ɗin gwamna Doguwa, na yafe zuwa campaign ɗin gwamna Tudun Wada. Saboda haka a je a ji da wani guri. Na ce ku je ku ji da Madobi, ku ji da Kwankwaso, ku je ku ji da Madobi, ku ji da Kwankwaso. Inda sauran lokaci ku shiga Rikadawa, inda lokaci ku je cunkosa garin Sajiya mahaifiyata, ku je nan ma ku bincika, inda matsala ku gyara. Amma Doguwa da Tudun Wada na yafe muku, kuma zan je in gaya wa mutane na ci na albakin su, na ci musu albasa. Rigunan nan da ake bayarwa mara riguna na malamai da na hakimai da masu unguwanni, na ma baku, na ce a kai wani gurin, ba sai an kawo ba, kuma ba a kawo ba. Amma an wayi gari wadda yake takarar gwamnan ma a wannan lokacin ya faɗi garinsu, amma mu mun ci garinmu. Gwamna, da wannan nake faɗa ba don gori ba, Doguwa ba gurin da za ka yi shakka ba ce. Kuma da ake ta ihu Alhassan Ado ai ya fi ƙarfin kowa, Alhassan Ado ba zai taɓu ba, in kuka taɓa gunnan an rusa jam'iyya, ba za a yi nasara ba. To wanda bai sani ba, ina so in sanar da ku, wallahi azimu, nasara da ake ta APC a Doguwa da jam'iyyun da muka yi a baya, ba Alhassan Ado ne kawai ba, ba Alhassan Ado ne kawai ba. Ba zan iya ba ni kaɗai gwamna, da mataimaka ne da magoya baya da iyayenmu, gashi 'yan 80-80, ranka daɗe, su ne suka riƙe ƙahon, ni ina tatsan nonon. Saboda haka wanda yake kuskure yake tunanin wai Alhassan Ado ne ya fi ƙarfin kowa a Tudun Wada, wallahi biɗa ce, ba haka zancen yake ba. Ga kunan ku ne, Allah ne Doguwa, Allah ne Tudun Wada, amma ku ne jami'anmu da kuke taimakon mu kuke yaƙin nan. Ku gaya min yanzu a mazaɓu 10 nan, dan girman Allah, har mazaɓar da na fito, waye ya taɓa gani na ran zaɓe a gindin akwatu? Daga na jefa ƙuri'ata gida zan koma.
So kaga wani ya ce Alasan Ado ne kadai yake yin kaza a Doguwa da Tudun Wada, zancen banza ne. Gwamna, waɗannan 'yan majalisun guda biyu da aka rushe min ɗaya na yadda na karɓa, su ne fuka-fukai na na farko, su ne fuka-fukai na na farko, su ne kwamandojina na farko. Yanzu an taɓa Doguwa, mun haƙura. Mai girma gwamna, in ka sake taɓa Tudun Wada, wallahi tallahi an mana inkis. So muna roƙonka mai girma, tare da biyayya da girmamawa, tunda Allah ya sa ka ce ba a gama ba, ana nan ana ci gaba da sulhuntawa, muna roƙonka dan girman Allah, albarkacin Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama, dan karman la ilaha illallah Muhammadu Rasulullahi sallama, ka bar Tudun Wada a yadda take, ka bar Tudun Wada a yadda take. Suna da yawa, Tudun Wada suna da yawa, sun ninka mu gida uku. In suka samu bako wanda bai san sirrin Tudun Wadan ba, haka suke gaya masa, wai sun ninka mu gida uku. Na yadda sun ninka mu gida uku. A Tudun Wada akwati 285 suke da shi, gaskiya ne. Suna da dagatai 29, gaskiya ne. Suna da manya-manyan masu unguwanni da garuruwan da sun fi na Tudun Wada yawa. Ƙuri'arsu kuma ta ninka tamu gida uku yawan ƙuri'arsu. To amma abin da ba sa ƙarasawa shine siyasar Tudun Wada ta aƙida ce, siyasar Tudun Wada ta aminci ce. Su idan suka amince da kai, ba daga Tudun Wada ba, ko daga Takai kake, in ka zo nasu ne kai. Ba daga Doguwa ba, ko daga Takai ka zo, shi mutumin Tudun Wada na gaskiya in ya amince da kai, to ya yadda da kai. Shine kaji ɗan zaki yana cewa su da ɗan gari gara me gara da she na gari, da ɗan gari a gunsu gara da she na gari. Kuma akwai ƙungiyoyi ga sunan da yawa da suke da ƙungiyoyi, ake cewa da naka gara na ƙwarai. Duk a Tudun Wada muka ga wannan. Kuma mazaɓun 11 da suke faɗa, mazaɓu akwatunan 285 ɗin da suke faɗa, su ne fa idan mun gama da ku a Doguwa, an kuka gana hauro, su ne in na haura waɗannan mazaɓun da suke ƙauyukan Tudun Wada guda tara, idan an yi zaɓe sau 100 a Tudun Wada Local Government, sai na ci mazaɓu takwas, mazaɓa uku kawai suke ci. Ƙuri'un da suke faɗa, ƙuri'u 80,000, 280,000 da wani abu, in aka zo zaɓe, duk zaɓen duniya da ake yi, in banda zaɓen Shehu Mai Gari da muka yi ni da shi, da duka 'yan Doguwa ne, ba a taɓa kada ni da ƙuri'a 2,500 ba a Tudun Wada. Ta yi nisa 3,000. Za ka gana zo an haɗa, ya ci 25,000, na ci 22,000, ya ci 28,000, na ci 25,000. To dan girman Allah ka gaya min, mutanen Tudun Wada na kirki na gaskiya mutanen waye? Ku bani ansa. So ku daina fushi. Na ji kun ga an fara ragargajen motoci, ana raba babura, ana raba kujerun maka. Na ga can wajen unguwar na tsohuwa har an fara zumbura baki. To suna da haƙƙi ne a yi musu, suna da haƙƙi ne a yi musu. Sun fi mu yawan ƙuri'a, sun fi mu yawan jama'a, sun fi mu yawan dagatai, duk gaskiya ne. Amma gaba ɗaya waɗannan mutanen na Tudun Wada, wallahi al'azimu ba na soja bane, wallahi ba na sa'a bane. Kashi uku bisa hudunsu mutanen Alasan Ado ne, ni suke yi.
Sardaunan ƙasar Hausa mai tuta, OON dattijan ƙasa, tafkin tsakiyar gari, kowa ya shaka. Ba wai nan ya tsaya ba, sai da ya bayyana cewar tsarin siyasar nan da ake gudanarwa fa tsari ne da har kullum ake tafiya da fuka-fukai guda biyu, kamar yadda tsuntsu yake tashi sama ya sauka akan wannan bishiya, ya sauka akan wannan. Right Honorable Alhassan Ado Doguwan ya ce siyasar Najeriya siyasa ce da take tafiya akan irin wannan bigire, wanda kuma shine bigiran da ake raba doman dimokuraɗiyya kowa ya samu. Leader.
To kamar yadda yawun 'yan majalisar mu anan, a yawun magoya bayan mu da shugabanni na mazaɓa suka ansa ce ma su ma suka ce sami'ina wa ɗana, shugabanni da iyaye suka ce sami'ina wa ɗana. To mai girma gwamna, ga Salisu ga Allah, mun bar wa Salisu a hannun Allah, kuma kai za mu zuba ido mu ga me za ka wa Salisu na ya zama ɗan halak ɗin da ba yi da tunanin ya bar jam'iyyarka. Za mu zuba ido mai girma gwamna, girman naka da adalcin naka da walicin naka da kyakkyawan tsarinka da kararka irin na Bani Dabo. Domin wanda ba su sani ba, gwamnan jihar Kano a yau da zai ga dama ya ce ya sauka daga gwamnan jihar Kano, ni dai ba zan yadda ya sauka ba, tunda ita za mu fi amfana. Wallahi in ya sauka zai iya zama sarkin Kano, domin gwamnan Kano Abba ɗan Galadima Yusufu ne, Galadima Yusufu ɗan sarkin Kano Usman.
Yau in ya sake hula, in aka zaɓe shi zai zama sarkin Kano. To gwamna, muna roƙonka albarkacin Ibrahim Dabo, albarkacin gidanku da ya fara da malanta, domin ba da sarakuna suka shigo garin nan ba. Na faɗi wannan domin ni ne Sardaunan Hausa, na san tarihin kowane saƙo da lungu. Iyayenka malamai na addini, kakaninka malamai na addinin Musulunci, waliyan Allah, wakilan Allah a bayan ƙasa, ƙarƙashin jagorancin Malam Ibrahim Dabo, wadda ba da sarauta suka zo Kano ba, da malanta da Alƙur'ani da hadisin Annabi Ibrahim Dabo ya shigo Kano. Har ta narke ya zama na yau sarauta ta koma gidansu shekara 204. Ina roƙonka dan albarkacin wannan tarihin da kake da shi, ga Salisu. Ɗan adalci ne kai, ɗan manyan gida ne kai, kai babba ne domin ka gwada a kaina. Wallahi malam, ba dan Allah ya sa ya ɗaure mu da hannunmu ba, domin muna shiga lauyoyi ne aka ba su fom, aka ba mu fom na rantsuwa. Kafin a ce komai aka ba kowa rantsuwa, ya rantse da Allah, ya sa hannu cewar ya yadda duk hukuncin da kwamitin nan ya yanke ya goyi baya, ko da ba a kansa aka yanke ba. Duk muka sa hannu, duk muka sa hannu. To wannan na ɗaya daga cikin ma bayan biyayya da nake wa mai girma gwamna, bayan shauƙi da godiya da nake masa cewar ni ya amince da ni against all odds. To wannan na ɗaya daga cikin tarkon da ya riƙe ni yasa dole ni ma in ce da ku ku yi haƙuri a bi. Amma abin takaicin shine, ai yanzu ga wasu ƙananan hukumomin nan muna ji muna gani, su sun tsallake, sun bijire, sun ƙeƙasa ƙasa, ba za su bi umarnin gwamnan ba. Takardar rantsuwar ma sun rantse a kanta, yanzu sun yaga ta kamar takardar fanke. Dan ni ba na cewa takardar tsire, domin tsire abu ne mai daraja. Ni ba na cewa takardar tsire. Duk mutumin da na ji ta takarda kamar takardar tsire, an gaya ma tsire abin banza ne? Annabi Hudu ma ya sai da tsire. Annabi Hudu ya sai da nama, ya sai da tsire. Ni jikan Annabi Hudu ne. Amma a kurin ka ce kana takarda kamar takardar tsire, ai gara ka ce kamar takardar kifi. Ah, to mu ba mu ji wannan annabin da ya sai da kifi ba ne. In kuma akwai a gaya mu. Wa yake da labari a tarihi wai akwai annabi wane ya sai da kifi? Akwai?
Sai ma kifin ya haɗe annabi.
To sai kifin ne ma ya haɗiye wani annabi da bai san yadda yake. Mu fa, mu matsalar mu, mun san boko, mun san arabi. Ni matsalata na yi karatu tangaran, ba shegen da bana gani ido biyu. Sun tsallake takardar nan ta doka ta gwamna. Wallahi tallahi suna nan yanzu kowa yana jira ne wai a sa masa rana ya je zaɓe. Mu a Doguwa, mai girma gwamna, Salisu ba zai je zaɓe ba, domin ka ce ya haƙuri kuma ya karɓi haƙurinka. Abu na biyu da ya kamata in faɗa, shi ma wajibi ne kuma haƙƙina ne, shine fom da ka bayar na takarar ɗan majalisa na jiha a ƙaramar hukumar Tudun Wada. A matakin farko, a teburin da ka bada nawa ka hana na Salisu, ka bada na ɗan majalisar jiha na Tudun Wada, kai ka bayar don hukuncinka. Ga kuma doka da ka bayar muka sa hannu, kowa ya amince. Amma yau an wayi gari waɗansu da ke su ne shafaffu da mai sun zagaya sun je wai suna wani kuka, suna kuka. To in Allah yadda suke kukan nan, bi iznillahi ba za mu ga Abba yana kuka ba. Abba dariya zai yi, za a jefa ƙuri'a zai ci, zai ci kuma da manya-manyan ƙuri'un da bai taɓa ci ba. In Allah ya da mai zuwa gaban gwamna yana kuka, to kuka ya ƙare a kansa. Ka je kana kuka ka saba rantsuwa, ka je kana kuka ka canza hukuncin gwamna. Mai girma gwamna, Doguwa Local Government ta karɓi hukuncin da kai wa Salisu Ibrahim ƙarƙashin jagorancin mai girma shugaban jam'iyya Umar Haruna Doguwa, shi ma da shi aka yi, mun amince. Allah ya sa wannan canjin ya zama musu alheri duka su biyu.
To amin lida. Lidan kuma ya ƙara da cewar kowa ya kwantar da hankalinsa, domin kuwa nan ba da jimawa ba maliyan tana zuwa za ta mamaye kowa. Domin ko kun san cewar akwai rijiya akwai gulbi, amma shi kansa gaba ɗaya bayyana cewar yayi maliya na zuwa, wadda ta fi gaban gulbi kuma ta fi gaban ƙorama. Duk da kasancewar akwai waɗanda ke neman a yi saɓata juyata, wanda kuma hakan ta ƙi yiwuwa, Allah da ikonsa sai ga har sun fara gudun hijira, domin kuwa intelligence report ya zo da cewar mutanen nan sun doshi gidan Madugu kuma sun kasu kashi biyu, wasu sun yi hagu, wasu sun yi dama. Amma duk da hakan ana ganin cewar sun ɗau yati ba su ɗau kati mai kyau ba. Lida ya yi fashin baƙi ga mutanen da suke 'yan zarin ruga a siyasanci.
Kuma ku ɗin ma ku yi haƙuri, maliya na zuwa.
Maliya tana zuwa, shugabancinku da kuka sani na APC da muka san ku yana nan, amma za mu biyayya da umarni cewar mun samu sabbin shugabanni. Amma amana da za mu bayar, yadda za mu ba wa sabbin shugabanni amana su yi aiki, haka za mu ba ku aiki kuma ku je ku yi aiki a doron amana. Bi izinin lahi Allah ba zai kunyata mu ba. Yanzu labarin da muke ji, ai har sun fara tsallakawa suna mitin. Dukka su biyun suna tsallakawa suna mitin. Wasu sun je gidan Kwankwaso, wasu sun je gidan wane ne. To duk inda zaka je, duk inda zaka je ka dawo, ba fa za ta faru ba ko illa an ya sha Allahu rabbul alamin. Duk inda zaka je, in ya illa an ya sha Allahu rabbul alamin. Wa ma tasha'una illa an ya sha Allahu rabbul alamin. Ni ne dai gani da kana so da baka so, haka Allah ya so, dole a karɓa abi, a yi haƙuri. Akwai ranar da ni da kaina zan ce a'a, a nemi wani. Kuma na gode a tarayyar Najeriya a yau, da Inyamurai da Yarabawa da Tibi da Gwari da wadda suke kudu, wadda suke kudancin kudu, da wadda suke yamma, da wadda suke arewa. In ka zo arewa, wadda suke gabacin arewa da na tsakiyar arewa da na yammacin arewa, da mu da muke nan jalla babbar Hausa, in dai kana maganar muryar dan majalisa ne ya miƙe a zauren tarayyar majalisa ya buga turanci irin na Mungo Park, kuma ya faɗi abin da ya dace ba tare da tsoro ba. To gwamna ya shafa fatiha ya ce, "Dan Ado, ba za mu yadda mai asarar muryar ka a zauren majalisar tarayyar Najeriya." Saboda haka da wannan nake so ku taya ni karɓar bashin nan da gwamna ya bamu. Ku taya ni karɓar bashin nan da gwamna ya bamu. Wallahi ba din ka'ida ta doka da shari'a ba, da ranar zaɓen Gwamna Abba duk ɗan Doguwa ƙuri'a uku zai jefa, uku, amma ba a yi. Saboda haka ukun nan suna nan. In za ka tafi, je ka da addu'a a zuci, ƙuri'a ɗaya ce. In ka je, ƙuri'a ɗaya gwamnati ta ce ka jefa, ka jefa wa Abba. Idan ka dawo ƙuri'a ta uku, kai hamdala ka ce, "Ubangiji Allah ka bawa Abba." To ƙuri'unmu uku dai na nan. Duk ɗan Doguwa da Tudun Wada, saboda wannan karamcin da ya mana, ran da zai tafi zaɓe ya tafi da ƙuri'a uku. Ƙuri'a ta farko shine addu'a. Ka je da addu'a, Allah, Allah, Allah ka bawa Abba, Allah ka taimake shi, Allah ka bashi nasara, Allah ka iya masa. Ƙuri'a ta biyu, ka jefa masa ƙuri'a ta katin zaɓe, domin ba a jefa biyu. Ta uku, ka dawo kana hamdala, kana ci gaba da Allah mun gode, Allah mun gode, Allah taimaki Abba. To idan muka yi wa Abba haka a Doguwa, muka yi wa Abba haka a Tudun Wada, to mun bi fara biyan sa bashin da ya mana na zama ɗan halak, na zama adali, na zama mai kawaici. Ya nuna eh tabbas shi ba sullube ne ma a fulanin. Ubangiji Allah ya saka masa da alkhairi, Allah ya taimake mu, Allah ya mana jagora. A ƙarshe ina so ne amfani da wannan dama a matsayina na ɗan majalisa kuma jagora na tafiyar jam'iyyar APC ta Abba a Doguwa, kuma jagoran APC ta Abba Kabir Yusuf a Tudun Wada. Ina so gaba ɗaya kowa da yake nan gudun mutane ya miƙe. Idan an miƙe, sami fitin voice vote, wadda mai girma gwamna za a kai masa hoton nan ya gani cewar mun amince da abin da ya yi, mun goyi baya da abin da ya yi, amma muna kira to mu ma a waiwayi girmamawa da mutuntawa da muka yi da ɗanmu ya yi, ya zama abin kallo ne, abin kulawa ne, abin a jashi a jika ne a hidimar gwamnatin jihar Kano, ko da ya sauka daga kujerarsa. A miƙe tsaye gaba ɗaya, ku miƙe. APC, APC, Najeriya, Najeriya, ban ji ba. Jihar Kano, jihar Kano, wanne Abba, wanne Abba, Abba na kowa, Abba na kowa. Kano ta Kudu, Kano ta Kudu, Doguwa da Tudun Wada, Doguwa da Tudun Wada. To abin da yasa na ce mu miƙe, shi mai girma shugaban dattijai, kwamitin dattijai shine da ya kamata ya yi, amma watakila saboda babu gavel a hannunsa, sandan majalisa, ni na karɓa aikinsa zan yi. Shin yan uwana shugabannin jam'iyyar APC na ƙaramar hukumar Doguwa da iyayenta mashawarta, iyayenmu daga matakin akwatuna, Zuwa matakin unguwanni da zuwa matakin shugabanci na mazaɓu da local government, ku ne a wannan gurin ko ba ku ba ne? To ina so in tambaya, wanda duk ya yarda da tattaunawar da muka yi a nan, da amincewar da muka yi a nan, cewar cikin ikon Allah da biyayya ga shugabanni, kamar yadda Allah subhanahu wata'ala yake cewa, ya ayyuhal ladzina amanu adiwullah wa adiwur rasula wa ulul amri minkum. Kun amince mun yi biyayya da hukuncin da mai girma gwamna ya yi wa ɗanmu ɗan majalisa mai ci yanzu, da mun karɓi hukuncin da ya mana, ya janye shi daga takarar majalisar jiha a kakar zaɓe ta bana. Kun yadda? Kun amince? Akwai wanda bai amince ba? Akwai wanda bai amince ba? To alhamdulillah, mai girma gwamna, mun yi wannan ne domin ya zama sako a gare ka cewar mu siyasar Doguwa da Tudun Wada muna da iyaye, muna da iyaye. Watakila abin da ma ban faɗa ba gwamna bai sani ba, wannan shugaban kwamitin dattijan tsohon kwamishina ne hawa wajen uku, tun soja na mulki a Najeriya yake kwamishina a jihar Kano. Wannan sanata ne, tun sanata na sanata suna yin aikin walici, ladan ku sai a lahira. Ba yanzu ne da sanatoci kowa yake fantamawa ba. Ku na ku ai daga lillahi kuka zo. Gashi har yanzu yana tare da mu da ransa da lafiya. Ga babban darakta nan a ma'aikatar samar da wutar lantarki, Alhaji Usman Sule, kuma tsohon kwamishinan ruwa a jihar Kano. Sauran uzuri suka bayar, Shehu Mai Gari ya ba da uzuri, Atiku ya ba da uzuri, shugabanninmu da yadda ka sani gaba ɗaya, mai girma mana, kowa yana da yadda da abin da muka yi a nan. Abin da nake cewa zan ƙara da gwamna bai sani ba, Salisu Ibrahim Jikan Liman, ga ubansa mahaifi, ɗansa ne wannan, wannan ubansa ne, amma ga shi tare da mu. Tunda an ce hukuncinka ne, mun yi biyayya mun karɓa. Amma mai girma gwamna, muna so mu ma a yi mana adalci, a ƙara adalci. Ranka ya daɗe, ai adalci 100% ake yi, ba a yin adalci da gibi. Ga Salisu Ibrahim, shi aka karɓi kujerarsa, ya miƙe ya yi magana da ƙaƙƙarfan murya, ya karɓa daga Allah ne, yana goyon bayan gwamna kuma zai taimake shi, kuma duk abin da yake yi a baya ya ce a ci gaba da nema a wurinsa, in dai zai iya, Salisu zai yi. Ga ubansa mahaifi a tsaye da mu, Alhaji Musa Salihu, shugaban kwamitin dattijai na karamar hukumar Doguwa, ya yadda an cire ɗansa na jini an kawo sabo, ya yadda ya amsa ya bi. Mai girma gwamna, a tausaya mana. Mai girma gwamna, a dube mu. Mai girma gwamna, ya kamata tun daga yanzu ka san Doguwa Local Government Gwale ce kawai garinku, wallahi tafi ta sanka Gwale. Yanzu a Gwale yau na san akwai wanda yake jayayya da hukuncin da gwamna yi a Gwale. To mu ba ma jayayya, mun bi ulul amr, mun bi umarnin ka gwamna, kuma daga nan har zuwa gindin akwatu za ka same mu a matsayin sojojin dimokuraɗiyya na siyasa, kuma za mu zaɓi gwamnan Abba a karo na biyu da taimakon Allah da taimakon sauran jama'ar jihar Kano. Ubangiji Allah ya taimake mu, Allah ya mana jagora. Wannan shine matsayin mutane da iyaye 'yan jam'iyya maza da mata da matasa da suka fito karamar hukumar Doguwa, amma siyasance, ba wai a APC ko ADC ko mu ne siyasar Doguwa, babu wani da ya rage. Mun karɓa, kuma a ƙarshe Allah mun miƙa maka kanmu, mun miƙa maka kan, mun miƙa maka Salisu, mun miƙa maka jagororin namu. Ubangiji Allah subhanahu wataala, Allah ka ɗora mu akan daidai, Allah ka ɗora mu akan daidai. Salihu ɗazu ya faɗa, ni ma zan faɗa, domin na san ba waliyi ba ne ni. Damar da Allah ya bani ya ƙara min yanzu ba dan na fi kowa iyawa ba ce, kara ce da yardar ku da amincewa ku. Ina roƙon ku da ni da Salisu da ake ganin shi ya dakata daga yanzu, ni ma zan ci gaba. Ina roƙon ku dan girman Allah, ina roƙon ku dan albarkar Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Idan akwai wurin da na ɓatawa wani, ko na sani ko ban sani ba, na yi ban kyauta masa ba, ko shi ko waninsa, ko kai tsaye ko indirectly, ina roƙon ku dan albarka Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama ku yafe mana, ku gafarta mana, mu tafi tare, kar kowa ya je gida da fushi. In Allah ya yarda za mu ci gaba da yin hulɗan nan a matsayin 'yan uwan juna masu zumunci. Kuma shi abin da ake yi din na duniya rabo ne, rabo ne, rabo ne, ba yadda ba za ka yi ba, rabo ne. Jiya nake ba da misali da Alhaji Musa Salihu. Ni dai wallahi al'azimu, duk.
Duk hidiman da bawan Allah nan yake yi, man mota ma an zai tafi Doguwa ban san ina yake samu ba. Yau sama da shekara 20 da bansa da aikin gwamnati sai pension. In an tashi taro gidansa, in an je taro shine shugaba, full ta rubutu shi zai kawo, biro shi zai kawo. Tun yana kawo mana ruwan nan na roba mai zaki, yanzu ma fiya wata naga yana kawowa, harkar ta yi ta ɗan yi sanyi. Wallahi tallahi ba zan iya tuna ran da na ba Alhaji Musa Salihu naira 500,000 a dunkule kyauta ba. Bai taba ban bai kuma taba tambaya ta kyauta ba. Ya kwana lafiya ban sani ba, ya tashi lafiya ban sani ba, ‘ya'yana za su koma makaranta ban sani ba. Wallahi tallahi ban taɓa jin buƙatar Musa Salihu ba. Tun da aka zo ana rabe-raben nan, dama motar nan guda ɗaya ga ta nan aje, mota tantan ɗin nan ita ce ma babbar, duk sauran ƙananan ta ne. Ina ta tunani wa zan ba, wa zan ba, wa zan ba, wa zan ba motar nan, na rasa yadda zan yi. Na rubuta suna tun daga kan mutum tara, nake cire ɗaya, nake cire wannan, in cire wannan yau, in cire wannan, ina so sai na samu mutum ɗaya. A ƙarshe har Alhaji Ali Dan Karo, ubana, mahaifina, domin shine ubana yanzu, yana cikin yan takara tara nan da na rubuta, na yi waje da shi. A ƙarshe kawai na gamsu ba wadda zan bawa motar nan Allah ma ya bani lada illa Alhaji Musa. Saboda haka na zo jiya na ce ina so ne mu yi a sirri, ba sai kowa ya sani ba. Ya ce a wannan ya fi ƙarfin sirri, mu yi a nan ka bani mota, amma tun da ka ce za a kira taro gobe, to ba zan ɗauki motar nan ba sai yan uwa abokan aiki, ƴaƴana da jikokina sun zo su ma su ganta cewar ka bani mota. Haka muka yi?
Haka muka yi.
To ina so in sanar da ku wannan mota tractor ga ta nan da kayan aikinta. A yau na ba a jiya na ba Alhaji Musa Salihu kyauta. Kuma sharaɗi shine ba motar jam'iyya ba ce, ba motar campaign ba ce, ba motar aikin gayya ba ce. Saboda kada wani mutum ya je sa tubarau wani babaji ya je da damuna ya ce ka fito da motar jam'iyya kamar aiki a gona ta, ba ruwanka da wani dan jam'iyya, taka ce kai kadai. In ka ga dama ma daga nan ka kai ta Tarauni a baka kuɗin ta ka ci tsire da balangu, ba ruwan kowa da kai, ba ta jam'iyya ba ce.
Kada ci kifi.
Banda kifi, ka ci tsire da balangu. Kaga in ya ci tsire da balangu kuɗin ya dawo gida. Ba motar jam'iyya na baka baranka ne, ba motar aikin gayya ba ce. Musa Malle wai damuna za su gure ran kai damuna ta yi nisa ko wani albela ya laba ya zo a dan jamun kunya ta, kar ka je. In ya ce za ka je ya biya ka. Ba motar jam'iyya ba ce, motar ka ce. Kuma jiya ma na faɗa, wallahi wallahi nauyi da ka ɗora min na kara, ina ɗanka ake biyayya da ni, ake girmama ni, ake mutunta ni. Ka ɗauki biro da takarda wannan ka ce ɗaya, billahi azimu ban gama ba a kanka dai, wallahi tallahi ban gama ba. Na gode ƙwarai da gaske, Allah ya saka muku da alheri, Allah ya rufa asiri.
Dallatin Arewa, Sardaunan ƙasar Hausa mai tuta, Sardaunan Rano, Right Honorable Alhassan Ado Doguwa ya ƙara ƙarƙarewa da su kuwa da zamiya a cikin wannan batu nasan, inda ya bayyana gwamnan Kano Alhaji Abba Kabir Yusuf a matsayin cewar mutum ne fa da yake koyi da sahabban Annabi, musamman ma idan aka yi la'akari da yadda yake danna zuciyarsa duk wata cikumurɗa irin ta siyasa da yamutsi da yake faruwa. Domin kuwa idan aka yi la'akari da yadda ya ɗau takarar majalisar wakilai ta tarayya ya miƙa Right Honorable Alhassan Ado Doguwan, wannan ya nuna da cewar babu shakka shine mutumin da Allah ya baiwa dama da iko yake sarrafa zuciyarsa, kuma shine mai ƙarfi a cikin al'umma. Leader.
Malamai suna faɗa a hadisan Annabi cewar Annabi ya ce a rayuwa ta musulunci masu mutane masu imani muminai ba wai ƙaton mutum ne jibgege kamar Baraboji, ko ƙato kamar Alhaji Awali Ilyasu ɗin nan jibgege, ko ƙato kamar Alhaji Ado Yakubu mai ƙaton jiki da in an zo faɗa ko kokawa ya fi kowa iyawa ya kada mutum ba. Annabi ya ce ba wannan ne mai ƙarfi ba. Duk jikinka, duk kwanjinka, duk dukan da za ka yi wa mutane, duk marinka, duk fushinka, duk ɓacin zuciyarka, in dai ƙarfinka ya tsaya kawai a kawai kana da kwanji ne, kana da muscles, in an taɓa ka ka buge, to Annabi ya ce ba kai ne mai ƙarfi ba. Annabi ya ce mai ƙarfi shine wanda zai samu kansa a yanayi na ya ɗauki hukunci, zuciyarsa ciki ga abin da take so. Kowa ya san a zuci ga abin da yake so, amma saboda adalci da kiyayewa mutane haƙƙinsu, sai ya danne zuciyar, ya danne abin da take so a zuciyarsa, ya yi abin da yake shine daidai kuma shine abin da zai amfani jama'a. Ni wannan godiyar nakewa Injiniya Abba Kabir Yusuf, gwamnan jihar Kano a yau, cewar ya faɗo a mutanen da za a kira su sadauki.
Ya faɗo a shugabannin da zaka kira su adalai, ya faɗo a cikin shugabannin da zaka ɗauke su muminai, ya faɗo a cikin shugabannin da kai tsaye irin su zaka ce musu su ne waliyan Allah a irin wannan lokacin. Dukkanin kunnan kun san ya mai girma gwamna yake da soja da girmamawa. Dukkanin kunan kun san yadda mai girma gwamna yake girmamawa, yake mutunta karamar hukumar Tudun Wada tare da shugabanta Hajiya Sa'a Audu Mai Jama'a. Kun san tsakaninsu. Ni ko kun ga ina a tsaye ɗin nan, ni ina jam'iyya ba ni da ribas, ba irin Masa'udu ba ne, ba na ribas, ba na kwana, ba na waiwaye, ba na tafiya, kai tsaye nake tafiya. Dukkanin ku shaida ne, ba wanda bai san irin tsiwar da nawa mai girma gwamna ta siyasa ba. In zunguro shi nan, in taɓo shi ta nan, in na ga dama in bi ta kansa, in haɗa kan babban, duk ba abin da ban yi ba. Amma bawan Allah nan duk ya rufe ido, ya kau da kai, ya ce har yanzu ba zan zama, ni ba zan zama sanadi da zan hanawa Doguwa da Tudun Wada wakilcin da ya dace ba. Bawan Allah nan duk ya rufe wannan idan. Ni fa da na gan shi yanzu bayan kau da kai na haka, ba na san haɗa ido da shi, saboda na san na yi katobara, na yi ta talagas, na san na cika ruwa a harkar nan. Akwai a ban sani ba ko akwai Atiku a nan, Atiku yaran nan. Amma yan mutanen mu irin su dan gaye, kun san wani mai faci a Sabon Gari ana ce mai Talagas. To ni kaina na yi ta talagas, na san harkar nan, na yi burauwa.
Sakin zakuna tsayayyen a'a memban nan mayin maganin marasa a'a kunyar nan.
A sauraro, ya abin da ya sauka kenan a cikin wannan shiri a daidai wannan lokaci. Za kuma a iya lalaban wannan shiri a AA Sufi YouTube da ke kan YouTube, wato a yanar gizo. A madadin matasan yankin ƙananan hukumomin Doguwa da Tudun Wada masu goyon bayan shugaban masu rinjaye na majalisar wakilai na tarayyar ƙasa. Kuma ni Muhammad Awal Ali Sufi Utai nake cewar sai wani jikon idan Allah ya kai.